Alhamdulillah, tana daga cikin surorin da nake aikata su, kuma ina ƙara ba da shawari ga duk mutumin da yake salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa a kullum, mai yi da yawa ba mai yin kaɗan ba, wanda yake da yawa, kamar yanzu masu yin salatin shekara. To in sun gama adadin da za su suke yi na rana. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Kakan sami kanka cikin yanayi na damuwa da ƙunci. Wani lokacin wani abu ne ya faru, ma'ana dai akwai dalili. Wani abu ya faru ya zo ya tsaye maka a rai, ya hana ka bacci, ya hana ka nutsuwa, ya hana ka sukuni haka dai. Wani lokacin kai kanka ka tambayi kanka, wai me yasa kake cikin wannan ƙuncin da damuwar da kasa baccin, wai me ya faru ne? Kai ma ka rasa amsar, kuma ga damuwar ta zo ta dabaibaye ka. To wanda duk ya tsinci kansa a cikin yanayi na damuwa mai dalili ko mara dalili, to ya zo ya ɗau aikin Suratul Kautsar. Suratul Kautsar sura ce da ake take da wato takobi ce mai kaifi biyu, wato ana yin dafa'i da ita, ana yin jalabi da ita. Alhamdulillah, tana daga cikin surorin da nake aikata su, kuma ina ƙara ba da shawari ga duk mutumin da yake salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa a kullum, mai yi da yawa ba mai yin kaɗan ba, wanda yake da yawa, kamar yanzu masu yin salatin shekara. To in sun gama adadin da za su suke yi na ranar, sun cika adadin, to su dinga ƙoƙari da daddare suna karanta ita Suratul Kautsar ɗin nan ƙafa 100. Eh, su dinga karanta ƙafa 100, za su ga wasu abubuwa a cikin rayuwa, wasu sauye-sauye a cikin rayuwa wanda da ba sa gani, sauye-sauyen kuma na alheri. Wannan ina gaya duk mai yawan yin salatin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba lallai sai salatin shekara ba, kowanne in dai kana yi da yawa, to kullum da daddare ka dinga yin, bayan ka haɗa adadin, to ka bari da daddare sai ka karanta ta ƙafa 100, za ka dinga ganin abin da zai faranta maka. To wannan sirrin ita kuma da ake yi, wanda idan mutum ya tsinci kansa a cikin yanayi na damuwa da takaici da ɓacin rai, wani zubin mara dalili ko mai dalili, to abin da za ka samu kafin ka kwanta bacci, sai ka karanta Suratul Kautsar ƙafa 41. Idan ka karanta ƙafa 41, sai ka tofa a hannayenka guda biyu, sai ka shafe ƙirjinka gurin da abu ya tsaye maka ɗin, to sai ka shafe da hannayen nan. Idan ka shafe, sai ka ce: ya man a'ɗa nabiyahul kautsara, urzuquni arzuquni min faidi ada'ika wasrif annil hasada wal aina ya wasi al fadli. Ya man a'ta nabiyahul kautsara, arzuquni min faidi ata'ika wasrif annil hasada wal aina ya wasi al fadli. Wannan addu'ar zaka karanta ƙafa uku. Wato wani lokacin maye ne ya kama ka, ma'ana dai idon mahassadi ko idon mai kambun baka, mai ido wanda yake da matsala da hassada, shine ya kama ka haka kawai ya haifa maka ƙuncin da ba dalili, kai baka sani ba. To in ka zo kai wannan kamun ƙafar, in Allah ya yarda tabaraka wa ta'ala, zaka ga ɗauki. Wannan har mutumin da yake fama da gajiya madawwamiya ko bai aiki ba, kasala kenan, to in yana yi zai dinga samun warwara. Allah ta'ala ya datar da mu. Za a samu addu'ar a channel na WhatsApp, za a saka link ɗin da zai za a comment section, wanda in ka danna shi bulin nan shi zai kai ka channel ɗin, sai ka shiga kai follow. Daga nan duk wasu addu'o'i da ake rubuta a channel za ka dinga gani. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalam.